Kuma kada a yi, kuma kada a yi zaton a yi. Ka in za a ƙare mu, kada mu yi sata. Ka in za a yi mu na konden, don Allah don Annabi kada mu yi kidnapping. Kuma in akwai mai yi, ya wa Allah, ya wa daraja Allah, ya wa Annabi, ya wa ya Rasulullahi, don Allah don Annabi ya bari. Wani iri haka ya kawo muna wanga zaman lafiya. Ko ba gaskiya ba? Da Bahaushe da Bahillace, Allah saka ma kowa da alheri. Waɗanga ma'aikata na gwamnati, Ubangiji Allah ya masu albarka. Allah saka masu da alheri. Sun yi aiki. Ubangiji Allah ya hishe su, Allah ya hishe su da wannan haɗari. Kuma mu ma Allah ya hishe mu. Kuma mun gode ma Allah, mun gode masu. Kuma mun gode ma gwamnati na Kwara. Allah saka masu da alheri. Don tsakani da Allah, inda bai turo muna ma'aikata da abin yanzu ya yi haka lalacewa. Kuma mun gode Allah. Kuma ku jama'a, zan yi magana biyu. Abin da zan Hillanci don akwai waɗanda ba su jin Hausa. Akwai waɗanda ba su jin Hausa, in na yi Hausa zan haɗa da Hillanci, don Allah a yi hankuri.
Haka ne.
Mu nan Layinka, mu ƙara hankuri, mu ƙara hankuri, mu dage da wanda yana da, da wanda bai da, don Allah, don Annabi kowa ya hankuri. Ku tuna, shekaran mu 21 wurin ga, duk da an kai sallah 21 sai an yi wannan abi huɗuba. Ku tuna muna yin wannan jawabi, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, a ƙara dagewa. Kuma kun gani yanzu da gudana, yanzu kuna haɗa biyu, ga nan gida, ga biɗar dukiya, ga biɗan dukiya waje, kuna zuwa wajen zinari. Banda ƙabilanci, banda ƙabilanci, da Bahaushe da Bahillace uwa guda uba guda suke. Don Allah, don Annabi, kuna ji? Kuma wallahi ku tsare Allah, ku tsare kanku. Can ku ga dukiya na wani ko wani ya samu, ku haɗa da sata, to billahi lazi duk abin da mutum bai zato ba, abin zai same shi. In ka san ka sami abi, ka ga na wani ka ɗauka, to har da wanda ka aje ba zai ɓace, kai ma in baka yi tattali ba sai ka halaka. Saboda kuɗai shi ne ya kawo mu wanga lokaci na sata. Kuma Layinka da da ban san yanzu ba, kai ko yanzu ni ina rantsewa, ina rantsewa ga Allah da Annabi, ni dai ban san ɓarawo ba, ban san ɗan kidnapping ba, ban san ɗan informer babu. Kuma kada a yi, kuma kada a yi zaton a yi. Ka in za a ƙare mu kada mu yi sata. Ka in za a yi mu na konden, don Allah don Annabi kada mu yi kidnapping. Kuma in akwai mai yi, ya wa Allah, ya wa daraja Allah, ya wa Annabi, ya wa ya Rasulullahi, don Allah don Annabi ya bari. Kun ga dai ɓarawo, tabban ya samu na duniya, wahalce bankaɗe, ba gida, ba mota, ba jin daɗi, bai armo a zo a yi a taru, a yi mai farin ciki, bai da wani abu, kullum cikin gudu yake. To in don Allah don Annabi, in yana yi, in akwai shi nan, don Allah don Annabi ya daina, ya bari. In kuma ba a fara ba, to kada a fara. Ku tuna da na ƙwarai, ba na ƙwarai ba duka, wallahi yana sheƙowa ta ya biɗi abinci ƙarƙashinmu saboda mu ka son zaman lafiya, mu kuma muke zamne lafiya. Muna tare da Yarbawa mu lafiya lau, muna tare da Zuru mu lafiya lau, muna tare da ƙabiloli daban-daban lafiya lau, ba wani matsala. Tsakaninmu ma ba wani matsala. To kada a yi shi. Kuma duk wanda mun ka san da muna yi, mu yi haka na yi. Wallahi mu dawo.
Duba, da daman mu, duk lokacin da wani abu ya faru na rayuwa, na kuskure ko na sharri, sai ka ji mutum ya ce sharrin shaidan ne. Ko? To ka je ka duba cikin Qur'ani, duk inda Allah ya ambaci sharri, to bai danganta ta ga shaidan, yana danganta ta ne ga zuciya. Yana danganta ta da wa? Da zuciya. Bari in ba ku misali. Ayoyin suna cikin Qur'ani da dama, to amma bari mu takaita a guda uku. Aya ta farko, lokacin da Ƙabila ya kashe Habila, da Allah ya tashi kawo yadda aka yi kisan, bai kawo shaidan ba. Domin lokacin da Ƙabila ya yi shirin kashe Habila, da Allah ya tashi ba da labarin kisan, sai Allah ya ce, "Fatawwa'at nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin." Allah sai ya ce ransa sai ta raya mishi kashe ɗan uwansa. Kaga ba a ce shedan ba. Dan a nuna maka sharri galibi daga ranka ne, ba daga shedan ba.
Shedan yakan ƙara izawa ne, amma asalin abin sharrin yana cikin ranka ne. Shi yasa ya ce wa innan nafsa la'ammaratun bisu, ita ce aya ta biyu. Lalle rai tana umurtan mutum, zuciya tana umurtan mutum da mummunan abu. Kaga bai nan bai ambaci shedan a matsayin mai umurtan mutum ba, sai ambaci wa? Sai ambaci zuciya tana umurtan mutum da mummunan abu. Abu na uku, aya ta uku, sai Allah ya ce walaqad khalaqanal insan, sai ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Hakika mun halicci dan adam, amma mun san abin da ransa take wasuwasi akai. Kaga ya nuna cewa mafi yawa na sharri da yake samu dan adam, da dan adam yake aikatawa, kaso 99 sharrin zuciyansa ne. Kaso ɗaya ne sai shedan ya ƙara saboda ya samu wa? Ya same ka akan bata ne. Ma'ana ya same ka kana son bata, shi kuma sai ya ingiza ka. Idan mutum kuma na son alkhairi, to akwai mala'ikun da suke ingiza sa wajen yin alheri. Kamar yadda in mutum na shan sharri, to shedan shi kuma zai ingiza shi wajen yin sharrin. Me zai tabbatar maka da haka? Ka koma cikin Suratul Fussilat, ya nuna duk mutumin da kaga yana son alheri, to zaka ga alherin shi na ƙara yawa, yana ƙara ingizuwa zuwa ga alheri. To wannan zaburan da yake zuwa ga alheri, akwai mala'ikun da ke taimakon shi akan haka. Me yasa? Saboda son shi ga alheri. Gashi nan ya faɗa cikin Suratul Fussilat. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu, sai ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, sai ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mala'ikun sai su ringa ce musu mu ne majibintanku a nan duniya. Ma'ana sanda suka zo ɗaukar rayukansu, sai su ce kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, muna muku bishara da aljanna da Allah ya muku alƙawari. To ba ku sani ba, a lokacin da kuke aikata aikin alheri a duniya, mu ne nan ke tunzura ku. Yayin da muka ga kuna son alheri, sai muke ƙara ingiza ku zuwa ga alheri fil hayatid duniya, sannan wa fil akhirah, kuma mu ne nan a lahira za mu ingiza ku zuwa ga aljanna. Domin a duniya mun ga kuna son alheri, sai Allah ya wakilta mu dan mu ƙara muku ƙarfin gwiwa. To in mutum kuma na son sharri fa, to sai Allah ya wakilta mishi shedan ya dinga ingiza shi zuwa ga sharrin. Kamar yadda Allah ya ce wa man ya'shu an zikirir rahmani, sai ya ce nuqayyid lahu me shaytanan fa huwa lahu qarin. Wanda kuma ya bijire wa Allah, ya ki ambatan Allah, Allah ce sai mu sa mai shedan, sai ya dinga ingiza shi, shedan din ya zama abokinsa. Shi yasa Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina, Allah ya ce me? Ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Kaga kafirai kai, Allah ya ce hatta maganganun da fasikai da kafirai ke yi domin batarwa, Allah ya ce shedan ne ke musu wahayin abin da za su faɗa, sai ya ringa musu ilhama. Inna shayatin yuhu ba'duhum ila ba'd, yuhuna ko wa yuhu ba'duhum ila ba'dihim zukhrufal qawli gurura. Hatta maganganun da batattu ke faɗa, Allah ya ce shedan ne ma ke ƙara sa musu shi a baki. To saboda su rudar da junansu kuma su bace su batar, sai zama wannan ya zama sanadiyan zuwan su wuta. To saboda haka kar ka yadda ka sa san sharri a ranka. Da zaran ka kama hanyar sharri, Allah ya ce mai sauƙi ne, akwai shedanu sai mu ba su dama sai su taimake ka wajen zuwa ga aikin sharri. In ka kama alheri, to sai ka ji kana son alherin, sai kuma a taimake ka ta hanyar mala'ikun da za su ingiza ka kai aikin alherin. To shi yasa za ga akwai sadda za ka ga wani alherin da ka saba yi, duk ran da baka yi ba sai ka ji baka ji daɗi ba. Saboda me? Ka saba, saboda mala'iku suna taimakon ka. In sallar asuba ce ka kwanta, lokaci na yi ba alam, zaka ji ka tashi. Ka san waye tashe ka? Mala'ikun da aka wakilta ma sun kan kana son sallar asuba. Tunda kana son ka tashi sallar asuba, lokacin da yi sai su zabarar da kai. Kana so ka ringa tashi cikin dare, akwai mala'ikun da suna ganin lokacin yayi, ba alam ba komai, ka ce 3 zaka tashi, ukun nayi sai kaga ka tashi, su suka zabarar da kai. Da wanda kuma baya so sai ya bacci har rana ta fito, saboda tunda baya so ba ruwansa da shi. Shedan kuma sai ya zo ya nada mashi bargon shedanci, Shikenan sai tafi jahannama. Allah ya kiyaye. To shi yasa kullum mu ringa ƙoƙarin son alheri da kuma rizimtansa, sai Allah ya wakilta mana mala'iku da za su ringa ingiza mu zuwa ga wannan alherin. Yasa zaka da an kira sallah, wani duk abin da yake hankalin shi ya tashi daga abin. Wallahi bai samun kwanciyar hankali sai ya zo ya yi sallah. Ko me yake sai ya aje. In yayi sallah sannan sai kaga ya je abin. To wanda kuma bai damu da abin ba, ko an kira sallan bai dame shi ba, sai ya bari ma ya gama duk abin da yake sannan ya zo ya sallah. To kaga yanzu wannan shedanu su suka zama wakilai a kansa. Allah ka kiyaye mu. To shi yasa za ga a mafi yawan al'amura kar ka zargi kowa akan ci koma bayanka ko kuma sanadin tafiya wutanka. Ka zargi kanka. Ka zargi wa kanka. Me yasa zaka zargi kanka? Saboda Allah ya baka abu guda biyu. Ya baka hankali, sai ya baka zuciya. Zuciya ita za ta yi nazari, sai hankali ta karɓa, ta lissafa, sai ta hukunta. To me yasa zaka zargi wani cewa shine dalilin bacewanka? A'a, to me yasa zaka zargi wani cewa shine dalilin rashin ci gabanka? A'a, ban ci gaba ba ne saboda wani shine sanadi. A'a, kai ne matsalar kanka da kanka. A'a, ban ci gaba ba saboda wani bai taimake ni ba. Waye zai taimake ka? Allah shi zai taimake ka. Kai ne matsalan kanka da kanka. Da za ka tsaya wa kanka, babu wanda ya isa ya tsaya a gabanka. Kuma za ka yi nisan da baka tsammani. Da ma sai ka ga mutum ya ce, ai wane ne bai taimake ni ba, shi yasa ban ci gaba ba. Shi yanzu ya ta'allaku da nasararsa ga wani. To da ba wani a duniya kuma waye nasararka? Kun lura? Wataƙila ma wanda ka ta'allaka nasaran gare shi ka riga shi zuwa duniya. Kenan kai baka dama kana jira sai ka haife shi, sai an haife shi kai nasara. To sai ka fahimci daga cikin rashin cin nasararka akwai wani, akwai matsalar kanka, ba matsalar wani ba. A misali, to wani bai taimake ka ba, ba sai ka taimaki kanka ba? Shi wa ya taimake shi? Tambaya da za ka yi. Allah ya taimake shi. Mafi yawancinmu muna munana wa Allah zato ne. Shi Allah kuma baya son haka. A mafi yawan mu'amalar da muke da Allah, Allah baya son wannan mu'amala. To shi yasa sai yake bar mu da irin mu'amalar da muke da shi. Yanzu wani da zai yi addu'a tsakanin shi da Ubangiji, yana roko a ransa Allah ya bashi kuɗi, za ka yi mamaki abin da zai roƙa. To in ya tashi sai ce, Allah, miliyan 10 nake so ka bani. A tunanin shi in ya roƙi miliyan 50 Allah ba zai bashi ba. To saboda yana ganin yayi yawa Allah ya bashi miliyan 50. To jama'a, Dangote baya kyautan da ya wuce miliyan 50? Dangote ba Allah ba ne, amma yana iya kyautan miliyan 50. To shi kuma Allah zai kima kyautan miliyan 50? Kaga mummunan zaton ka ga Allah. Wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum fa asbahatum min al-khasirin. Irin zaton da kuka yi wa Allah ne yasa hakan take yiwuwa. Da zan ce je ka roka Allah miliyan 100 zai baka. To daga cikin abin da zaka sa wa ranka, ta ina ma Allah zai baka? To saboda kana tunanin hakan ba zai yiwu ba, to sai Allah ya ce to hakan ba zai yiwu ba. In kana tunanin hakan zai yiwu, sai Allah ya ce to zai yiwu. Ka je ka tambayi duk wanda ya kai matakin da ya kai a yau, zai ce maka bai taɓa tsammanin zai kai ba. To ya aka yi kai? Da taimakon waye? To an gama ne? Allah bai gama ba. Arzikin Allah ya gama rabawa ne? Bai gama ba. Annabi ya ce babu wanda zai mutu face sai ya cinye wa arzikinka. Akwai arzikin da Allah ya shirya ya baka, amma yana jiran abu ɗaya ne, ka roƙe shi sai ya baka. Kuma akwai lokacin da yake son ka roƙe shi, yana da munasaba da lokacin da yake so da kuma roƙon da kuma irin aikin da za ka yi kai roƙon. To in baka yi ba, sai Allah ya riƙe kayansa. Amma Allah ya ce wa rabbukal ganiyyu zurrahma. Allah ya ce ni ne mawadaci kuma ni ne ma'aboci rahama. To amma sai kai tunani in ka roƙi miliyan 50 a wajen Allah ba zai baka ba. Ba miliyan 50 za ka gani ba. In Allah ya ga dama sai buɗo ma hanyar miliyan 50. Sai ka zo ka sha mamakin nan gaba ka fi ƙarfin wannan kuɗin. Amma a tunaninka kana ganin ba zai yiwu ba ne. Sai ce, ah, to ta wani hanya zai yiwu? To amma ka kalli irin wannan tunanin Annabi Zakariya yi, Amma Allah ya bashi amsa. Ka kalli amsar da ya bashi. Saboda ya ce Allah ka bani da na farko Annabi Zakariya ya tsufa. Matar shi kuma kakaf ba mata cikin jerin wanda ake sa ran za ta haihu saboda juya ci. Amma duk da haka sai roki Allah, sai Allah ya ce to yanzu an ma bishara zaka samu ɗa mai ma suna Yahaya. Mai Annabi Zakariya ce? Qala rabbi anna yakunu li gulamun. To ta yaya ma zan samu ɗan? Ya zan samu ɗan bayan ganin ni na tsufa sannan matata juya ce? Sai Allah ya ce to qala kazalika qala rabbuka. Kana ganin ba zai yiwu ba ne? To haka na faɗa kuma zai yiwu. Huwa alayya hayyin. Allah sai ya ce hakan shi yafi komai sauƙi a wajena. Sai ce in baka gane haka ba, qad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'a. Ai da baka muka halicce ka. To tunda muka samar da kai baka, to mu samar maka da haihuwan sai gagare mu? Sai Allah ya ce an gama ma an baka. To yayi tunanin ba zai yi ba, sai Allah ce zai yi. Ƙarshen ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Sai ya samu ɗa mai suna Yahaya. Allah ya ce masa ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa. Allah ya ce Yahaya ma annabin Allah ne. Amma tunanin da yake nan farko haka ita ma Maryam da aka ce za ta samu ɗa ba yaro, ta ce anna yakuna li gulamun walam yamsasni bashar. Ta ce ya za a yi in samu yaro alhali ban taɓa saduwa da wani namiji ba? Sai Allah ce qala kazaliki qala rabbuki. Haka nan ubangijinki ne ya fada, ganin damansa ne. Kuma huwa alayya hayyin, kuma shi yafi sauƙi a wajena. Kuma ki jira ki gani, wali naj'alahu ayatan, wannan yaro zai zama aya a duniya. Kuma wa rahmatan minna, kuma rahama ne daga gare mu. Daga ƙarshe ya yiwu an samar da ɗan ba uban ko bai yiwu ba? So idan har kana irin wannan lissafin game da Allah, sai ka fahimci cewa duk abin da kake tunanin ba zai yi ba ko, to ka sa a ranka zai yi, sai kuma Allah ya sa shi yi. To komai sai ya maka sauƙi. Allah ta'ala ya mana sabati. Wannan hadisin mun yi shi ko na yi mana summarizing ne a kansa. Amma asalin hadisin shine hadisi na bakwai da za mu shiga, wanda sai sati mai zuwa.